Masu kallo, barkamu da shigowa cikin wannan shiri na A Kusa da Ku, inda muke kawo muku hira kai tsaye da tattaunawa kuma ta mai zafi ko kuma mai zurfi da fitattun jaruman 'yan wasa waɗanda suke masana'antar Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A cikin wannan shiri a wannan mako muna tare da fitaccen bakonmu, shugaba kuma gawurtaccen jagora a ɓangaren wasannin barkwanci, tsohon ɗan wasa na daɓe wanda yake ka shan karansa babu baka a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Ko wane ne bakon namu a cikin wannan shiri? Shine za mu shi muke dirko kuma muke dako domin fitowarsa, inda za mu ɗora hirar muga kuma irin me ya cancanta ya mu sani da tare da rayuwarsa da al'amuransa. Wannan ba wani ba ne illa Suleiman Bosho, wanda aka fi sani Bosho. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya masana'anta shirya fina-finai?
Alhamdulillah wallahi.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
To, da farko sunana Suleiman Yahaya Hamma, wanda aka fi sani da Bosho. An haife ni a birnin Kano, unguwar Yakasai. Na yi karatun primary school a Kurmawa Primary School. Na je Gwale Secondary School. Na fara aiki da hukumar raya karkara ta jiha. Daga na aka tura ni karatu, na je School of Management Studies. Na sake dawowa, na ci gaba da aiki da wannan hukuma. Wanda daga bisani na ajiye na kama wannan sana'ar tawa ta wasan kwaikwayo.
Kai kana nufin cikakken ɗan Kano ne kenan kai?
Gwaras.
Gaya mana ƙofofin Kano.
Akan ce in ka isa ɗan Kano gaya mana ƙofar Kano, takan sakal taka buga gadon kai duka wuya a dama wamban Kano kun sauran ka karasa.
A kai dai ka karasa, kai da yake bakani ne kai.
Ai gashi gashi na wajen guda takwas ma na faɗa maka.
Akwai raguwa, to ka sake zuwa ka ɗau hadda.
Ko?
Eh a. Me i janyo kanka kai kake ganin cewa akwai buƙatar ka shigo ka ba da wannan damar har ka ajiye aiki ka faɗo cikin wannan sana'a?
To gaskiya babban abin da ya jawo hankali na shine ganin yanda yarenmu na Hausa yake neman karewa ya faɗi ya share a rufe shi.
Gaba ɗaya.
Na'am, ta hanyar kula da adabi. Adabi, in ka ce adabi, akwai tatsuniya, a'a, wasan kwaikwayo, karin magana. To duk waɗannan abubuwan in ka tsaya ka duba 'ya'yayenmu masu tasowa za ka duk ba su san shi ba. Neman abin yake ya wargaje. Wannan abin shi ya bani sha'awa, na ce bari in ɗan fara jarabawa in ga ko Allah zai sa ni ma in taimaka ta wannan hanya.
Kai a cikin waɗannan abubuwa da ka lasafta, waɗanne ne kake ganin cewa kai ƙwararre ne har da idan ka shigo cikin wannan masana'anta za ka ba da gudunmuwa fiye da yadda ba a tsammani na ganin cewa waɗannan abubuwa ba su karye ba ko kuma ba su gurguje ba?
Na'am. Eh to kamar shi ne na gaya maka, karin magana, tatsuniya, wasan kwaikwayo duk yana cikin adabi.
Kai ƙwararre ne a karin magana kenan.
Ƙwararre ne.
Shi yasa kake yawan sako su a cikin wasanninka ko kuma a'a dama marubuta ne suke rubuta maka faɗa?
A cikin wasan A'a, saboda ina iya daidai gwargwado, na zauna da kakanni suna yi, nakan kama kaɗan na fara ganin to ya dace in na fara wasan kwaikwayo in jefa abin a ciki ko wataƙila.
Akwai waɗanda koda sun dace da yanayi da magana da ake sakowa, akwai waɗanda zaka ga cewa tsofaffin maganganu ne tun lokacin da addini bai yi ƙarfi ba. Me yasa har yanzu kuke amfani da ire-iren waɗannan karin magana kuke jefa su a zamani yanzu da musamman addini ya tasiri a zukatan mutane?
Eh to ai idan ka lura za ka ga kamar yadda kai bayani addini. Shi addini in dai ya bunƙasa, ilimin addini ya shiga zuciyarka, za ka ga kayi ƙoƙarin kaucewa duk abin da ya saɓa wa shari'a. Wannan ita ta kawo ake kaucewa, ana yi amma ba kamar a baya ba.
Menene bambancin wasanni na barkwanci da na sentimental da kuke yi wanda ake kira na birni na falo da ake zaune? Me bambancin su kuma wanne ne kake ganin ya fi tasiri a zukatan 'yan kallo?
Masha Allah. Eh to a ta ɓangare na kamar yadda ka faɗa, sentimental daban kuma comedy drama daban, wanda nake a ɓangaren barkwanci nake. A bambancin shine shi wannan abu ne wanda za a baka nishaɗi ka yi dariya. Ka fahimce ni? Shi kuma wancan shi ma wani ilimi za a koya maka wanda zai saka tausayi ko kai ji zafi a cikin zuciyarka. Shi ko wancan abu ne da zai baka dariya, ya baka nishaɗi, ka samu kwanciyar hankali.
Kai kana yi ne don ka ba da dariya ko kuma don ka samu kuɗi ka cusa aljihunka? Wacce ce ma babban manufarka ta shigo a cikin wannan masana'anta?
Eh to, da farko dai kamar yadda ka faɗa, a da can baya ba dan kuɗi ake yi ba. Amma yanzu da zamani ya zo sai abin ya zama sana'a.
So yanzu dan kuɗi kake yin harkokin ka kai?
Dan kuɗi nake yi.
Idan ba a baka ba, ba ruwanka da wani ko ke kyautata ko mutum ya ji daɗi ko ka ba da dariya, ba abin da yake gabanka ba ne kenan.
A'a.
Kai abin da zaka samu aljunka ne shine a gabanka.
A'a. Ai tabbas duk abin da kake a rayuwa akwai wanda zai zo ce dan Allah dan Annabi taimaka min, ko ba dan sisin kwabo ba.
Yanzu kana nufin ka gaya min cewa kana yin wasanni da yawa ko a wasu garuruwa ko a wasu makarantu ko kuma na fito a cikin fina-finai wanda kake dan Allah baka karɓan ko sisi?
Wannan ina da su da yawa. Ina da su da yawa.
Ka ɗauke shi a sadakar jariya ne kake yi dan Allah tsakaninka da Allah, ko kana yi ne dan ka daɗaɗa wa mutum shi wanda ya wace ya ce bosho ya min kaza ya rinka biya na yaɗawa? Me manufarka?
Ai duk mutum ai duk mutumin da ya zo ce da Allah dan Annabi taimaka min, ai inda hali sai ka taimaka masa. Alabashi daga baya sai ka nuna masa kai ina neman kuɗi fa nima a harkar. Harka ce ta neman kuɗi. Ka taimaka a farko, to kuma ƙarshe sai ka nuna masa cewa sana'a ka ce ta neman abin duniya.
Kana nufin idan mutum ka yi mai daga farko wasu sukan da su ce a ƙara musu ko kuma a'a ba tare da sun zo da ko sisi ba?
Ƙwarai kuwa, wani da ka taimaka masa sai kuma ya maida abin bari zo ya ce zai kuma maimaita wace abu. To a nan sai ka nuna masa kai ni ma fa da wannan abun nake ci, da shi nake sha, da shi nake biyan buƙatun gabana.
Eh. Yaushe kai aure?
Eh to, na kai kusan shekara 17.
Bakwai.
Na'am.
Yaya samartakar ta kasance tsakaninka a wannan lokacin, kuma a ina ka haɗu da matarka?
To alhamdulillahi, samartaka ta na tashi gaban kakannina da iyayena. Duk tarbiyyar da ya dace su bani sun bani. Matata mun haɗu ta a cikin unguwarmu lokacin da take zuwa makarantar Islamiyya. Wannan zuwa makarantar da tarbiyyarta da ake take nunawa a gurin shi ya bani sha'awa daga kai ina ma za a ce wannan yarinyar ta zama matata. Sai kuma Allah ya biye bakina sai ta zama matata.
Kai ba makaranta kake zuwa ba. Kai in ta zauna za ta tafi makaranta, kana zuwa kana tare ta akan titi kana kallo, haka kake wani tunani da mafarki Allah ya baka matarka. Kai a lokacin da baka zuwa makarantar Islamiyya ita take zuwa, kai me kake a wannan lokacin?
Wato akwai shagona a kusa da makarantar tasu. Ba wai tsare ta nake yi ba.
To.
In ta zo wucewa ne nake ƙissamawa a zuciyata, tarbiyyarta ce ta burge ni. Naga ina ma za a ce wannan matata ce.
Zaman shago kake a lokacin ka kula da abin da kake sana'a, ko kuma kana sa ido ne a kan titi ka ga wa yake giftawa wa yake gimla, wanne ka fi ba muhimmanci a tsakani a lokacin har ka gane matarka?
A'a, sana'ar da nake ne ita ce muhimmiya gabana a lokacin.
To.
Eh, ba wai kallon matan mutane ko a'a waye zai shige wanda Annabi ya hana wannan kuma a ce kai za ka zo ka yi wannan, ai akwai matsala.
Eh. To ai da yake ka ce gashi nan kana sa a zuciyarka cewa ina ma za ta kasance abun nan, ka ga ba so ɗaya ba so biyu kenan idanuwanka suna kanta kenan.
Eh to ai dan ka ƙissama ainihin shari'a a zuciyarka ba sharri ba, ba laifi ba ne.
Eh. To ya aka bikin ya kasance, ya kuma soyayya ta samu karɓuwa a hannunka?
A alhamdulillah, wato ina miƙa mata abin da yake a cikin zuciyata na sha'awa ta in aure ta, wallahi sai ya zamanto daga iyayenta da ƴan uwanta da dukkanin abin da ya biyo baya babu abin da na samu matsala a kai.
Gabaki ɗaya.
Ko kaɗan wallahi.
Ka yi wasannin daɓe ko kuma har yanzu za a ce kana wasannin daɓe, kana zuwa garuruwa daban-daban kana yi.
No.
Akwai waɗanda ka koya ma wannan sana'a ta wasannin daɓe suka taso suka zama wasu a rayuwarka, ko kuma a'a kai amfani da damar wasu wanda suka ringa binka suna maka hidima ka ci moriyar ganga ka yada koranta, ko kuma ya lamarin ya kasance a matsayinka na yanzu?
Wato wasan daɓe zan iya cewa a zamana a gidan Makama Museum a nan na fara gabatar da wasan daɓe. Akwai yara kuma kala-kala waɗanda suka zo muka yi wannan gwagwarmaya ta wannan wasanni tare da ni da su a wannan. Kamar misali ba zan manta ba, akwai kamar Ciroki ya zo wannan gurina, mun yi wannan sana'a har Ubangiji Allah ya ɗaukake shi a wannan harka. Ɗan Dogaji ya zo gurina mun yi wannan wasa na daɓe har Ubangiji Allah ya ɗaukake shi a wannan sana'a. Marigayi abokina Alhaji Ibro ya sha wanke ƙafarsa daga Wudil ya zo gurina nan gidan Makama mu yi wannan wasan daɓe Da ni da shi in wanke ƙafata daga gidan Makama in tafi gurinsa Wudil in je mu yi wannan sana'ar tare da ni da shi.
Kana nufin duk waɗannan da ka lissafo duk yaranka ne a wasannin daɓe, kuma sun ci moriyarka, kuma har yanzu suna ganin girmanka a matsayinka na kai da kake jagora jagaba a gaba da su a wannan sana'a kenan?
A mutum ɗaya in ka cire shi a ciki kamar shi Ibro, ba zan ce yaro na ba ne, ni ba yaronsa ba ne, shi ba yaro na ba ne.
To.
Bai koya min ba, ban koya masa ba, sana'a ce ta haɗa mu. Amma wa'yancan guda biyu da wa'yansu da suka biyo bayansu, yawanci ni na koya musu, a gurina suka koya, suka kuma ci gaba da kaiwa matsayin da suka kai a yanzu.
Akwai yanzu mu'amala da ake ta kafofin yaɗa zumunta daban-daban da kuma ta yanar gizo-gizo. Kai waɗanne kafa kake mu'amala da ita, kake tuntuɓar magoya bayanka da masu sha'awar shirye-shiryenka da fina-finanka domin tattauna da su da kuma ansoshin wasu matsalolinsu?
To da farko dai akwai ita wayar kanta, in a buga ko ka buga ko kuma a bugo maka. Sannan akwai ɓangaren WhatsApp. Mukan yi tattauna da abokaina da masoyana. Sannan akwai Instagram, shi ma muna yi da mutane. Da sauran kafofi wanda suka shafi wayar wacce muke gaggaisawa da masoyana. Duk da cewar akwai waɗanda suke arar bakinka, su shiga cikin profile ɗinka, su ɗauko hotonka, su saka, su ci, su dinga magana da wa'insu a matsayin wai kai ne kake magana, wanda kuma ƙarya ne, ba wai kai ba ne, a kawai ara suke yi, suke amfani da sunanka. Wannan shine hanyar da na
Kana nufin ka ce ka samu matsaloli irin waɗannan, an samu gurabe na bogi waɗanda ba kai ba ne ana ta'amali a matsayin kai ne?
Sosai kuwa.
Akwai waɗanda suka karɓi maƙudan kuɗaɗe ko kuma suka ƙulla wata alaƙa mai girma wadda daga baya masu mutanen na zahiri suka gane cewa lalle ba da Suleiman Bosho suke amfani ba?
Wallahi ko kwanan nan sai da na sami matsala da kusan iyalina, sai da na zauna na wayar mata da kai, sannan ta gane gaskiyar inda aka nufa. Wa'insu sukan ɗauki hoto na kamar yadda na gaya maka, su yi amfani da suna magana da mutane akan da Bosho suke magana, alhali ba kuma Boshon ba ne. Su tura wa'insu hotuna wanda ba su dace ba ko wa'insu zantuka wa'inda ba su dace ba. Wannan abu shine abin da na fara irin fuskanta a game da irin wannan kafar ta saduwa da al'umma.
To Allah ya warware. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi, haziki kuma jagora a ɓangaren barkwanci wanda aka fi sani da Suleiman Yahaya Hamma, wato Bosho. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin wannan tattaunawa ta musamman da muke da shi. Amma ina ganin ya kamata mun dawo mu zauna mu huta, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
To al'amari yanzu mu je mu ɗan sha lemu.
To masha Allah, mu je mu ɗan huta.
Eh, masha Allah.
Madalla.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na kusa da ku, inda muke tattaunawa da fitaccen jarumi mai barkwanci Suleiman Bosho. A wannan karo kuma inda kuka yi ga hira ta nisa, inda kafin nan mun tafi hutun takaitaccen lokaci, yanzu muke jiran dakon wannan fitaccen jarumi. Barka da dawowa.
To salamu alaikum.
Ranka ya daɗe. Wai kana da sarauta ne ko baka da sarauta?
Masha Allah.
Me ya faru haka?
Eh, na dai shafi sarautar.
Ka shafi sarauta.
Insha Allah.
Ta ina, wani ɓangare ka shafi sarauta?
Ya kasai unguwa ce ta masarauta.
Eh.
To a cikinta nake, iyaye na da kakanni na duk a ciki suka wanzu.
Dan unguwarku tana masarauta shine kai kuma kake ganin cewa ya cancanta kai ma ka zama basarake?
Eh, basaraken ne ƙwarai kuwa. Ai inda zan baka labarin sarauta a nan, to wannan lokacin bai isan warware maka ba, amma na gaji sarauta gaba da baya, gaskiya ne.
Gaba da baya.
Ƙwarai kuwa.
A danginku aka taɓa riƙewa ko kuma a'a labari ne tun can can?
Ai masarautar Kanan ma kanta nake gaya maka, eh, masarautar Kanan ita kanta in zan zauna in baka labari a ta mu ce.
Kanta. Taku ce. To me yasa kuma ake ganin cewa a wani ɓangare kuma a gefe guda ba a fiye ganin ka a hawan doki da ake gudanarwa ko kuma kana bin wata tawaga ta sarki ko kuma wani matsanancin haka ba?
Eh to ai ka san ita sarauta ba lallai sai ka hau doki ba.
To.
Yauwa, in dai tana a zuciyarka kuma kakan je ka gaida manya.
To.
Ka san ban girma ina ɗaya daga cikin wato ainihin tafarkin ita kanta masarautar.
Eh. Eh.
Girmama manya.
Eh.
Yauwa. Ba lallai sai an ganka akan doki ba. In dai ka riƙe wannan to insha Allahu ba ka da matsala.
Baka da matsala.
Insha Allahu.
A can baya mu dawo a ɗan hirarrakinmu na fina-finai da kake yi da yawa na abubuwa na jagoranci.
Na'am. Na'am.
Wanne ne daga ciki ifi burge ka, kuma wanne ne a'a yake zai fi yin takaici a ciki wanda kake ganin kayi da na sanin shirya shi?
Eh, wanda ya fi burge ni akwai fim ɗina na farko wanda na yi da Baba Kasim Yero. Waiwayi. Wannan fim gaskiya ya ƙayatar da ni sosai kuma yana kan ƙayatar da ni har yanzu. Aƙalla ya kai kusan shekara 20 da wani abu. Sai kuma na baya bayan nan shi kuma shi wanda ya zo ya kuma burge ni a Garaɓasa. Garaɓasa shi ma wanda wannan fim gaskiya ya burge ni ƙwarai da aniya.
Matuƙa.
Sosai.
Idan baka fim a yanzu, me kake yi na ci gaban rayuwarka da sauran al'amura kuma?
Eh to, in bana fim nakan zauna in karanta Kur'ani, nakan zauna in yi salatin Annabi, sannan in tashi in yi al'amurana na ɗan kasuwanci da nake taɓawa kaɗan bayan.
Wane irin kasuwanci kake taɓa?
Ina harkar ƙasa.
Harkar ƙasa.
Eh, na'am.
To, ta gargajiyance ko kuma yanzu da aka zamanantar da ita?
Na gida, na gida, na gidaje a'a. Ni dai zan ce to na taɓa zamanin na taɓa na shekarun bayan ma.
Ka taɓa samun kanka a rigingimu na ka sayarwa da wani, ka janyo wancan ka siyar mai, ko kuma a'a kai baka taɓa yi ba, kai mai tsarki ne?
A'a, ban taɓa samu ba. Ban taɓa samu ba wallahi. Wallahi ban taɓa samu ba. Ka san duk abin da kake yi in aka ce ka riƙe gaskiya, to kuma ya za a sami matsala? Ai ba zai yiwu ba.
To a'a, wani lokaci za ga ma'aikatan ko kuma wasu dillalan ko kuma wasu waɗanda aka haɗa hulɗar ta gindaya, kaga an samu matsala ta wani ɓangare. Baka taɓa shiga wannan kes ɗin ba, ko an shigar da kai ba da sanin ka ba, ko ya abin yake kai, ko kuma har yanzu tsarkakakka kake yin ta?
Ai ba a taɓa samu na ba a ciki wallahi. Ban taɓa samun kaina a ciki ba kuma ba a taɓa jana a ciki ba.
Ita ka sa a gaba sosai, ko kuma banda harkar ƙasar akwai wasu harkoki da kake yi?
Bayan fim da nake yi, a ita kawai wannan ita na sa a gaba.
Eh, ita kaɗai.
Eh, daga salatin Annabi sai Ƙur'ani sai wannan lamarin ƙasa sai kuma fim.
Shi salatin Annabi da Alkur'ani da kake yi sallallahu alaihi wasallam da sauran abubuwa, kana su ma karkatarwa ta wani gefe, ka karkata wasu su kurɓa ma bi ma'ana ka koyar da wasu, ko kuma a'a kai kanka kai da ka koya kai kanka ka riƙe wa kanka kai kaɗai?
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. A'a, nakan koyar da iyalina. Iyalina wanda wajibin su ya hau kaina, su nake koyawa.
Su kaɗai.
Su kaɗai. Dama ai su ne wanda Allah ya ɗora min wajibcin su a kaina.
Eh, akwai tafsiri da taruka na addini da akan gudanar a unguwanni da wasu gurare, akan gayyaci manya-manyan malamai.
To su kaɗai nake koyawa. Eh,
Kana samu ka halarci irin wannan domin ƙaro ilimi ko ka bayar, ko kuma a'a duk baka halarta irin wannan?
ƙwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai kuwa.
To.
Akan tashi za a kamar maulidi, akan yi tashi akan gayyace mu mu je mu zauna don mu samu albarkar wannan taro. Eh.
Mutane da yawa suna maka wani kallon, musamman in aka rinƙa jin a wasu kalamai naka da kake gabatarwa a cikin fina-finai da kuma wasu ƙorafi da ake na yawan cewa na furta ashar da wasu abubuwa da kake yi, sai ake ganin kamar cewa idan al'amari irin yanzu wannan kukan raba hanya tsakaninka ga abin da addini ya ce da kai kuma kayi naka gefe guda. Kai me kake gani kan waɗannan zarge-zarge da kuma kallo da 'yan kallo suke ma wasu?
To ai ka san shi ita rayuwa, duk abin da kake yi, duk abin da kake a rayuwa, dole akwai wanda zai so ka, akwai wanda baya son ka. Ina fata ka fahimce ni.
Eh.
A wanda yake son ka ba zai ga laifinka ba. Shi ko wanda baya son ka, kaɗan za ka yi sai ce ka yi laifi. Idan ka ce magana ina zan faɗi wani abu wanda ba daidai ba, akwai hukuma musamman da aka ajiye, hukumar tace fina-finai ta ƙasa da ta jiha. Aikinta shine idan wani abu ba daidai ba ya fita a fim, ta ce a gyara. To ya kuma wani abu zai zo wanda ba daidai ba ne har izo gabanta kuma ta fita har duniya ta gani, a kuma ce a'a wane ne ya faɗa. Kaga ai,
Kuna ganin cewa duk abin da kai a ganin ka, duk abin da ya fita da sahalewar wannan hukuma kuma ta yadda daidai ne a gurinta, shi yasa ya fita, in jama'a ma sun yi ƙorafi wannan abu ne wanda shi dai a ce ko hasada ko rashin so a tattare da su?
Eh to ai ka fahimce ni, na ce maka hukumar tace fina-finai.
Eh.
Hukumar tace fina-finai duk abin da ya ji gabanta ta tabbatar ya tatu.
Eh. Eh. So duk abin da mutane suka kalla, 'yan kallo daga baya suke ƙorafi, wannan kuma gamin kansu ne.
Madalla. A wannan wani abu ne kuma wanda ya shafi da mai son ka da wanda baya son ka.
Eh.
Yawwa, wannan kuma ko daga Madina ka fito, akwai wanda zai ce baya son ka.
To ita hukumar ana zarginta da wasu laifuffuka ita ma wani lokacin da dama. Kowane ƙoƙari kuke na ganin cewa kun ɗora ta kan turba ta zauna daidai kuma ta yi aiki bisa abubuwan da aka sa ta, Musamman ma da yanzu da yake cikin cewa ɗanku, ɗan uwanku shi aka ɗauko yake jagoranta wannan harka.
Madalla, ai tsakaninmu da hukumar tace fina-finai babu abun da za mu ce mata sai godiya. Domin kamar yadda kai bayani, ɗan cikinmu shi aka ɗauko aka mika wannan hukuma. Duk hanyar da za mu bi ta hanyar taimaka masa da tallafa masa wajen yaya abin zai tafi daidai, muna bi. Babu dare ba rana, yana ofis baya ofis, yana gida, yana ko waya ce za mu dinga yi, a yi kaza, a wajen ba da shawara kenan, a yi kaza, a gyara kaza, a yi kaza, kuma ina kai ina kuma yi. Gwamnatin da ta ɗora shi tana yabawa, jama'ar da suke kallon abun suna yabawa.
Suna yabawa.
Daidai gwargwado abun da ake, alhamdulillah.
Kana da wata alaƙa tsakani ta mutuntaka tsakani da shi, ko kuma ta ɗan uwa da ɗan uwa, ko kuma a'a ta aboki da aboki tsakaninka da wannan shugaba?
Da farko dai abokin sana'ata ne, aka ɗauko shi aka sa shi a wannan abun. Ɗan uwana ne, kaga abun ya zama guda biyu. Kaga to ko ta wannan ya dace in bi duk hanyar da zan mun ga yaya za a bi a tallafa a taimaka wannan tafiya tasa ta daidaita, kuma alhamdulillahi babu kuskure ko kaɗan, alhamdulillah.
An ce an hana ka wasu damammaki, musamman waɗanda za ka yi wata takawar rawa da ake takawa, wanda hakan an ce ya so samu kare matuƙa. Ya aka ka amayar da irin wannan sosuwa ko kuma rashin jin daɗin ka, musamman ga wasu wasanni irin salon taka wasanni da aka ce in dai kai ne ko kuma wasu ire-iren ka ba a karɓa ba?
Ai hukumar tace fina-finai bata taɓa kira na ta ce kar in yi kaza, sai dai ta ba shawara. Amma bata taɓa kira na ta ce akwai wani abu da na yi.
Akwai role da kake fitowa ɗan daudu da wasu abubuwa. Shuya kuka ƙare tsakaninsu akan irin wannan mataki?
Alhamdulillahi, lokacin da muka je muka zauna da shi shugaban tace, hukumar tace fina-finai ta jiha, ta hanyar ba shi shawara ya fuskanci abin da muke nuna masa kuma ya gane. Ya yi magana cewa da zai share fina-finai na daudu. A cikin shawarwarin da muka bashi sai muka wani lokacin idan kana son ka nuna wani abu sai ka biyo ta hanyar da mutane suke wannan abun, sannan ka nuna mutane su fahimta. Misali, akwai wani fim ɗin da muka yi na Kujerar Tsakar Gida. Kujerar Tsakar Gida fim ne wanda aljana ce ta aure ni. Da ta aure ni na koma maganar mata, ‘'ya'yana duk mata ne. Ya zama to ina yin daudin. Ƙarshe aka zo aka yi mun ruƙiya, na dawo magana ta ta ainihi. Ruƙiya aka yi min da karatun Ƙur'ani da yadda ake yin ta kaf aka yi. Aljanan na aka nuno ta fita ta ƙone. Kaga wannan ai wani abu ne na nushe cewa. Saboda haka alhamdulillah, kamar yadda kake ka faɗa, hukumar tace fina-finai ni dai ba taɓa kira ta ce min a'a kai kar kai kaza, kar kai kaza, sai dai shawara mu ba ta ta ba mu.
Kana nufin cewa ita wannan kujera ko kuma ita wannan hukuma kamata a ce wanda ya cancanta shi ya zamto a guri kuma shi yake gudanar da al'amura yadda suka kamata. Kana nufin cewa wasu al'amuran ko kuma yadda za su gudanar da aikin nasu ba su sani ba ne, sai kun nuna musu yadda za su yi sannan suke gabatarwa?
In ba mu nuna musu ba.
To.
Ba ina nufin mu nuna musu ba. Ai misali yanzu aikin da kake yi, dole akwai wani wanda yake gabanka wanda zai nemi, zai dinga kiranka i baka shawarwari, yi kaza, yi kaza, yi kaza, kuma ta kwanta maka a zuciya ka tabbatar da abun nan yayi daidai. Shawarar da i baka ta yi daidai. Saboda tsaka hukumar tace fina-finai, kamar na gaya maka, mu shawara muke bata kuma take bamu. Tunda jama'a ake wa aiki. Mu jama'a muke wa aiki, su ma jama'a suke wa aiki.
Yanzu shekara ka kusan nawa a wannan masana'anta?
35.
35. Yanzu ka kafa kamfanin kanka ne ko kai baka kafa ba?
A yanzu nake shirin kafawa.
Yanzu a shekara 35.
Insha Allah.
Yaushe ya kamata ka yi ritaya in kuma da niyya?
Eh to ai ka san shi wasan kwaikwayo ko da ka yi ritayar wani lokacin sai ga an ƙara dawo da kai. Amma a da na so in yi ritayar kuma ka ce a me zai hana ka zo ka ci gaba da wannan, tunda ba wani abu ne na wanda yake ta shari'a ko wani abu ba, ka ji abin da ya ajiye kuma na ɗora nake ɗora kuma har yanzu.
Yaranka guda nawa kenan?
Yarana guda huɗu.
Matanka nawa?
Matata guda ɗaya.
Matarka guda ɗaya.
Eh.
Shin kana ganin cewa nan gaba kana da niyyar za ka ƙara aure ne ko kuma a'a tukunna?
Eh to ai shi aure nufin Allah ne.
Nufin Allah ne.
Eh.
Masha Allah.
Idan Allah ya ƙaddarta ya rubuta da yiwuwar hakan.
Ina da ina ka je sakamakon wannan masana'anta ko kuma wannan sana'a da kake yi?
Gaskiya A ƙasashen mu na Eh, na shiga ƙasashe kamar na shiga Saudi Arabia, na shiga Sudan, na shiga Nijar, na je Ghana.
Ƙetare da kuma na nan ciki.
Inda na je kenan.
Wane irin kalar abinci ka fi so?
Wallahi ba abincin da bana buƙata, kowanne ina so, in dai bai keta shari'a ba, in dai bai keta shari'a ba, to zan ci.
Kowanne aka kama. Eh, in dai bai keta ba.
In dai bai keta shari'a ba.
Ko da zai kama matsala a ciki kai ba abin da ya dame ka.
A'a, ai shi na gaya maka na ce, a ita shari'a dama ai duk abin da za ka yi cutar da kai, ai keta shari'a.
Eh, eh, to shikenan.
Masha Allah.
Abin kayan shaye-shaye fa wanne kake da buƙata? Ko ka fi muradi da su ko ka fi aiki da su?
Eh, da farko ruwan sha,
To,
sai kuma lemo,
lemo wanne irin wanne daga ɗanɗano?
ko Coca-Cola, ko Mirinda, ko Barhama.
Eh, har yanzu kana nufin akwai gwarana da sauransu da su kola ko kuma a'a kai akwai guri na musamman da kake samu?
A'a, nan ne babu, amma in ka je ƙasashen kudun nan, duk akwai su.
Eh, in kana da buƙata ake samo ma?
A'a, tunda babu a nan, sai a sha wanda yake a nan.
Mm. To, amma in son samu ne kai tana cikin wanda kake da buƙata.
Yawwa. Yawwa, ai Barhama, ina son Barhama.
Me yake ɓata ma rai, me yake so sa ma rai kuma?
Abin da yake ɓata min rai, mutum ya shiga abin da babu ruwansa, ko kuwa ƙoƙarin kawar da wani abu da Allah ne ya tsaida abin kace ka kuma so kake ka kau da shi. To wannan abu yana ɓata min rai.
Kana da shaƙiƙi amini wanda kuke shiga ku kulle ku matse tare da shi?
A'a, ƙwarai kuwa.
Wane ne?
A cikin wani harkar kake magana?
Eh, eh,
A'a, sosai ma kuwa. Yanzu kamar Daushi, Rabi'u Daushi, mukan zauna mu matse, kamar Ari, mukan zauna mu matse da shi da sauran irin su.
eh, eh, eh. Duka 'yan barkwanci ne, kai ba ruwanka da 'yan sentimental ne?
Duka. A'a yo kuma shi ai bayanin nake maka ai dama.
Eh,
A kai ma ba ma zama mu matse da kai?
ni cire ni a gefe.
A'a, ai kai ɗan uwa ne ma na jini ko ba gaskiya ba.
Eh, to ka cire ni a gefe, ina ragowar?
Madalla. To ai shi masha Allah. Ga su nan suna da yawa.
Kamar suwa suwa kenan.
Yanzu kamar Ali Nuhu mukan zauna ya bani shawara in bashi.
Mm,
Kamar Adam A. Zango mukan zauna in bashi shawara ya bani. Gabon, Hadiza Gabon mukan zauna wannan.
mm. Kai yanzu a masana'antar nan uba ne ko matashi ne ko matsaka-tsaki ne kai, a wane rukuni kake?
Ai wato alhamdulillah duk inda ka ajiye ni.
Kai a me na ka ajiye kanka?
Na zauna a uba, nakan shiga tsaka-tsaki, duk inda ka tura ni nakan shiga. Idan yara suna faɗa nakan shiga in ce a'a ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. In an zo harkar ta kuma wasan ce duk inda ka ajiye ni zan yi.
Mm.
Shi ne magana.
Kai dattijo ne kenan.
Masha Allah.
Ka samu kyaututtuka da yawa ko kuma tukunna?
Kyaututtuka kam alhamdulillahi, alhamdulillahi. Akwai kyaututtuka da aka bani a shekara guda sai da aka bani award guda huɗu.
Guda huɗu.
Na'am.
To.
Akwai AMA Award da ake yi.
Mm, mm,
Akwai wacce ake yi a nan Kano, ba zan iya tuna sunan wannan ɗin ba.
mm,
Ɗaya a Abuja aka bani a nan Kano.
mm,
Sannan jihar Bauchi ta kirawo ni ta ƙara bani.
mm.
Sannan Jami'ar Bayero akwai wata ƙungiya a ciki ta Talent Hunt suka kira ni su ma suka ƙara bani. Duk kuma wannan sun bani ita ne a matsayin best comedian.
Kafin nan ka samu wasu ko baka samu wasu ba?
Na samu a ƙananan ƙungiyoyi kafin in samu wannan manya-manya.
Mm. Kai ana cewa kai ne magajin Ibro, ya wannan magana da matsayi yake a hannunka? Ka yadda ka rungumi wannan kujera ta magajin Ibro kan cewa kai ka fi kowa iya barkwanci ko kuma a'a ya magana take?
Wato alhamdulillahi wannan magana da ake bayani ina son mutane su gane. Wato a shari'a shi fa Ibro ba shi ne ya wanke ƙafarsa, ya wanke rigarsa, ya zauna ya ce kai ni ne shugaban masu barkwanci na wasan kwaikwayo ba. Allah ne ya naɗa shi. To sai ta kai wani bigire ire-iren kyaututtukan da ake ba Ibro duk an bani su. Kamar yadda na gaya maka guda huɗun nan duk irin da shi ake bawa da kuma ni aka fara bani.
Mm, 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 mm.
Kaga kenan alhamdulillahi Allah ne ma ya naɗa akan wannan.
Yanzu kana nufin kai ma yanzu Allah ya naɗa ka a wannan kujera kuma ka karɓa ka zauna daram kenan.
Na zauna daram.
Duk wanda yake inkari ko yake wasuwasi abun nan in yayi faɗa yayi faɗa da Allah kenan.
Wannan shi ne bayanin da nake so dama kuma gashi ka karɓi bakina ka yi.
Ka karɓa ai maka.
Masha Allah.
Suleiman mun gode.
Na gode ƙwarai wallahi. Allah saka da alheri masha Allah.
Yawwa masha Allahu.
Alhamdulillah madalla na gode ƙwarai madalla.
Alhamdulillah. Yawwa.